والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الولا راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقرابي فريد دهري على الإدلاكي هاتم الهتميني أبو إسحاق على إبراهيم إنياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله. A yau muna zama na 25 a cikin Rimahu na Shehu Umar Futi ta gama da hula bi fadlihi wa rahmatihi. Wata nuba na ya rabbul alamina bi kulli basadatin. Muna fasali na biyar a cikin Rimahu. Alfasul khamisu, fasali na biyar, fi ilamihim anna zuhd al-kumalu, anna zuhd al-kumalu, gudun duniya na kamilai, laisa huwa bi hululi min duniya, ba wai kakkaɓe hannunka a duniya kawai ba ne, ba haka ba ne. Wa ma huwa bi hulul qalbi, kakkaɓe zuciyarka ne a barin duniya. Ba wai ba hannunka a duniya shine gudun duniya ba, a karkaɗe zuciyarka ga barin duniya to shine zuhudu. Izhad fi duniya yuhibbuka Allahu wasu fi ma inda nasu yuhibbuka nasu. Kaga abin da ake nufi da zuhudu a nan, barin duniya, kar ka damu da shagalinta a cikin zuciyarka ma ba a hannunka ba. Ga duniyar a hannunka amma kai kuma zahidi ne. Duniyar tana hannunka amma kai zahidi ne. Wala ya tahaqqaqu lahum kamalul muqami, babu wani muƙami da take cika wa mutum illa bi zuhdihim, sai da gudun duniya, fi ma fi aidihim, a cikin abin da ke cikin hannunsu, wata tasarrufihim, da ƙarƙashin juyawan lamarinsu, min gairi ha'ilin yahulu bainahum wa bainahu, tsakanin babu wani tsari. Kana da dukiya za ka iya cire, wato dukiyar ba ta cikin zuciyarka. Domin dukiyar da take cikin zuciya to fitina ce. Amma dukiyar da take ba a zuciya take ba, to in Allah ya da alheri ne. Amma in tana cikin zuciya ba za a iya aikin alheri da ita ba. Shine a shaidanu ya ido kuma faƙara Wa yamurukum bil fahsha'i. Allah ya kiyaye. Wa ilamuhum, da sanarwa, annal isara zuhudi, shi isari na zuhudu, ma hulul yadaini, tare da karkadewan hannu, rubba ma ya kunu, zai yi in dai zuhudu ne misali, in ka yi shi wai dan ba abu ne a hannunka, in dai rashin kuɗi ne misali, rubba ma ya kunu lillatul faqadi, zai yi yiwa kayi ne dan ba kuɗin, eh, dan ba kuɗin ne, wa dafi, ko kuma mutum mai rauni ne, wala jazi ana ɗalabi, ko kuma mutum bai san yadda zai yi nemi kuɗin ba ne. A'a, ka nemi kuɗin amma ka guje wa kuɗin. Eh, eh, saboda shi kuɗin mujarradinsa hanya ce ta wanda za ka iya shiga ka je ka halaka sosai. To idan kuma in ka nema ka samu ka gudu, to wannan shine cikakken abin da ake nema. Wani min sharaɗin da'i, yana daga cikin sharaɗin mai kira zuwa ga Allah, Allah ya kunu mutajarradan an duniya, ya zamo a ce ba ruwansa da duniya, ai bai santa ba. Eh, ba ruwansa da duniya, bai santa ba. A ce ba ruwan shi da duniya bil kulliyati gaba ɗaya, a bai santa ba. Wannan man la kasba lahu, duk mutumin da ba shi da tsorori, wannasu yanfuquna alaihi, mutane suke ciyar da shi, fahuwa min jinsin nisa'i, yana daga cikin jinsin mata. Eh, domin mata ne ake ciyar da su ba maza ba. Walaysa lahu fi rujulati nasibun, shi ba a sa shi a cikin mazaje. Na
Tsorori ɗin ne tsorori da.
tsorori tara kuɗi. Ba tsorori ba, tsururi. Eh, shi ne iktisabi kenan. Faqulu, na cewa wa billahi ta'ala tawfiq, gamdakatar ya tabbata ga Allah, wal hadi bi mannihi ila sawa'i dariqi, shine mai shiryarwa da kyautatawansa zuwa ga hanya mafi dacewa. Qala fil lawaqi al anwar al qudusiyya, ya fada cikin lawaqi al anwar al qudusiyya fil Uhud al muhammadiyya, ukhiza alaina al ahadu al am, mun karɓi saƙo na amana kowa da kowa, min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzala, an nuqarid da kullu man istaqradna min almuhtajina, za mu yi qiradi, za mu ba wa duk wanda ya zo wajenmu yana nema, duk wanda ya zo wajenmu za mu bashi bashi in yana buƙata. Shine man zallazi yuqridullah qardan hasana fayudha'if lahu adafan kasira. Za mu bashi sawa'an daidai ne, kana mashhuran bi husnul mu'amalati amla, an san shi da kyakkyawan mu'amala ko ba a san shi ba, amma dama dai muhtaji ne mai buƙata, in ya zo za mu mun ɗauki alƙawari a wajen Allah, duk abin a wajen manzo Allah, duk abin da Allah ya ba mu za mu ba mutum. Eh, yana da kyakkyawan mu'amala ko ba shi da shi, imtisalan liqaulillahi ta'ala azza wa jalla, saboda koyi ga abin da Allah ya faɗa wa manzon Allah kenan, wa aqradullaha qardan hasana, a bawa Allah zance qardan hasana, Wato rance mai kyau. Wa amal fuqara'u, su fakirai, fafatahum tilkal ladzati, wanda bayi da shi bai samu ba, bai iktisabi ya samu ba, to ai babu kenan ko? Fafatahum tilkal ladzati, ai wannan daɗin ya tsere musu, wa zalikal ajru, da wannan ladan. Wa min huna, daga nan ne tasara al-akabiru, mazaje suke kukuwa ko suke gaggawa min al-auliyai, daga cikin wali, ila takassubi bi tijarati, suke neman, suke yin kasuwanci, suke yin tsoruri. Na sake maimaita ka dinga a takasu bi tijarati, da kasuwanci, wa zara'ati, da kuma noma, wal harakati, da dukkan motsi na alhairi. Liyafuzu bil lazzatil khidabi, saboda amfana da jin daɗin nan na alkhidabi, maganan Ubangiji. La li illatin ukhra, ba ana neman dukiya ba ne, li illatin ukhra, saboda wata illa daban, ba dan haka ake yi ba. Min ɗalabi sawabi, a ce kayi ne don neman lada, au gairihi, ko waninsa. Ƙala ta'ala, Ubangiji ya yabi mazaje, shine rujuliyan nan. Ubangiji ya yabi mazaje, rijalun, mazaje ne, la tulhihim tijaratun, wato kasuwanci ba ya shagalanta da su, wala bai'un, ko saye da sayarwa, an zikirin lahi, sai sun ambaci Allah, wa iqamis salati, su tsaye da sallah, wa ita'i zakati, su ba da zakka. Wannan shine rujuliyan, dan mutum ya fita daga jinsin nisa ya koma daga cikin mazaje kenan. To wannan idan mutum ya ce ba zai yi kasuwanci ba, to ba zahidi ba ne. A'a, zahidu ba zahidu fargul ya daini ba ne, wai ba ka da komi ba shine zuhudu ba. A baka kuɗin ka nema ɓangaren kasuwanci ko noma ko iktisabi, ka gujewa zuciyarka, kar ka ɗora mata kuɗin a cikin zuciya, shi yake nufi da zuhudu. Na fawasafahum birrujuliyati, shine Allah ya siffanta su da mazaje, li'ajali akalihim min kasbihim. An siffanta maza da maza ne saboda cinsu daga tsururin abin da suka tara, wa iqradihim min fawabilin kasbihim, da kuma ba da abin da yake hannunsu na daga fifitayyen abin da suka tara ga kullum muhtajin, ga duk mabukaci. Mafhumuhu, abin da ake nufi, anna man la kasaba lahu, ga wanda ba shi da tsororin, shi za a yi ma wannan, a taimake shi da shi. Wannan su yanfaƙuna alaihi, duk wanda man la kasaba lahu wannan su yanfaƙuna alaihi, mutane kuma suna ciyar da shi, fa huwa min jinsin nisa'i, yana daga cikin zirin mata ko da a mazaje ne. Wayin kana lahuliyatun kabiratun, ko da yana da gemu, gemun kuma ya yi kamun zira'i yawa, wasafhatun, ko da yana riƙe da carbi, wasajjadatun, ko ina sallah yake yi, wa azbatun wa murqatun, wannan duk gabaki ɗaya, duk abubuwan da ya kai na daraja, to yana daga cikin nukusani, domin wanda zai je, wanda zai zauna ba shi da iktisabi, a dinga bashi ya shiga halwa, yana halwa, kai kana nemo abinci kana bashi, to in ba ya sa ba sai ka fi shi. Eh, sai ka fi shi. Wannan a sufanci haka ne. Eh, duk abin da inda ba wannan mai bayarwan yaya. Shi yasa an ce ranar tashin kiyama za a zo da malamai da kuma masu dukiya. To ana gabatar da malaman da suka taimaki masu dukiya akan malaman. Saboda in karatu ne ka yi, da wa ka tsaya, in kai da kanka ne ka tsaya kai, ko abin da ya cancanta ne, to wannan ka sha. Amma in an ɗauki kai aka taimaka ma kai, ana gaba da kai. Eh, ana gaba da kai. Allah ya tsaye da mu kan abin da muke kai, albarka annabi. Na'am. Ya ce, mallaka lahu fa min jinsi nisa'i wa shafa'atu inda hukami, da ceton mutum a wajen masu hukunci, wa gaira zalika, da wani wannan. Walaysa lahu fi rujuliyati nasibun, bai zama namiji ba. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Ko ar-rijalu qawwamuna, mazaje su ne tsayayyu, 'ala nisa'i, akan mata, bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din, ta wajen tabdili tsakanin shashin su da shashi, wa bima anfaqu, ka gane ƙarin, wa bima anfaqu min amwalihim, ciyar wanda suke yi wa mazan, wannan shi yasa suka zamo mazajen sun ciyar wanda suke yi wa mata shine ya zamo suna da tafaduli akan matan. Ƙala falam, ka sani annahu la yuqdahu fi shaykh zawiya, ba a yin suka ga shehin da ke zawiya an yakun tajiran, ya zamo attajiri ne, au zari'an, ko ya zamo manomi ne, bal zalika akmalu lahu, wannan shine mafi cika. Kaga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu manomi ne, manomi sosai. Da ka ga yawancin shehanan suna da gonannaki. Shehu Tijjani manomi ne sosai, yana da gona wanda ake noma. Shehu Gibrima manomi ne, Shehu Abul Fatih manomi ne. Duk wa'innan suna da gonannaki, manyan gonannaki wanda suke noma. Na Shehu Gibrima shi kan a yanzu ma wanda ake wirasan abun wanda suke gonan manomi ne, don gonansa mutane sama da 1000 suna shiga. Daga ɓangaren Nijar da nan, duk lokacin da za a yi aiki, tirela-tirela ne, rokoki ne suke kai mutane wajen aiki. Kaga irin wannan kuma har gobe ana ciyar da bayan Allah ne. Dan ba awo suke sayarwa ba, a'a, dan bayan Allah ake irin wannan abubuwan. Allah ka sa mu shiga cikin irin wannan karafkan. Fayyaka ya akhi, ina tsoratar da kai ya kai dan uwana, ko ina jan hankalinka, an tunkira alal faqiri, Kar kai inkari ga fakiri tuksabu bit tijarati, wanda yake tsururi yake neman dukiya, aw zira'ati, ko kuma yake noma, aw mu'amalatin nasi, ko yake wata mu'amala da mutane a wakhir umrihi, dan kana ganin ya zo ƙarshen rayuwarsa ka ce ya cika son duniya. A haka za ce ko? Ya cika son duniya. Waƙad hatama umruhu bi mahabbati duniya, za ka ce ya ƙarshen rayuwarsa yana son duniya, wa shahawatiha, da sha'awanta, ba da an kana zahidan fiha, bayan da yana gudun duniya, wa fi ahliya, da ma abutanta. Fa rubbama yakunu mashhad zalika al-faqir ma qulnahu, ya ce da yawa zai kasance abin da kake gani akan wannan fakirin ma qulnahu shine abin da muka faɗa ma, wato cikan kamalan waliyi ne, cikan kamalan waliyi ne. Aw ghayra zalika min niyyati salihat, ko wani abu kaman daga cikin niyoyin salihai. Wannan kaga irin aikinsu da suke yi na noman dan su ciyar. Fa inna zuhudul kumalu, shi zuhudu na kamilai, laysa huwa bi hulul yadaini, ba wai rashin kuɗi a hannu ba ne, mina duniya, daga duniya, wai na ma huwa, shi zuhudu na mazaje, bi hulul qalbi, karkaɗe zuciyar ne, a samu zuciyar ba ta da wani ta'alluki sai Allah. Wala ta haƙaƙu lahu kamalul maqami, babu wanda maƙami zai tabbata a gare shi illa bi zuhudihim fi ma fi aidihim, sai ka guji abin da ke hannun mutanen. Wata ta tasarrufihim, ya zamo ka fita daga ƙarƙashin tasarrufinsu, min gayar ha'ilin yahulu bainahu wa baina kanzi, ya zamo ya tsare ka tsakaninka da dukiyar da ke tare da shi. Wa isari zuhudu, zaɓen zuhudu ma hululi yadaini, tare da wofantan hannu, rubba ma yakunu lailatul faqadi, zai yiwu dan baka da shi ne. Eh, zai yiwu dan baka da shi ne. To in dan baka da shi ne ka zamo zahidi, in aka jona maka ai za ka warware. An ce wannan Malam Mansur, Allah ya saka masa da alheri, ya ce da yawa mutane suna bauta ne don a ba su aljanna, ko da yawa mutane suna bautan Allah ne don kar a sa su a wuta. Da mala'ika zai fito ya ce daga Allah nake, ni mala'ika ne, ya zo ya ce daga yau an daina sallah, an ce an rufe babin sallah, an daina. An rufe wuta, ba wanda zai sake shiga wuta. To wani ya daina daga ranan, ya zarce da tsohon kiɗin da yake da shi, zai ci gaba da rawarsa, duk abin da zai yi zai yi, saboda an ce ba komai. To wanda yake yin abu dan wuta, an rufe wutan. Amma wanda yake yi dan Allah, to ba ruwansa, ko an rufe wutan zai yi, zai ci gaba da abin da yake. To shi abin da ake buƙata, kai kama Allah, shine asalin abin da ake nufi, ka bar duk abin da ba Allah ba. Eh, Allah taimake mu. Rubama yakun lailatul faqadi, zai yi kai kana zuhudu ne saboda baka da kuɗi. Wa qarqalu, gashi malaman sun ce, min sharadin da'i ilallah, daga sharadin mai kira zuwa ga Allah, Allah ya kunu tajarridan ani duniya bil kulliyati, kar ya kasance ya fitar da kansa gaba ɗaya daga barin duniya, biyan tahalu ya dahu minha, a cewa ba hannunsa a duniya. Wa zalika, wannan, la'annahu ya taju darurati ila su'alin nas, ai mutane da su wajen sa neman wani abu, imma hal wa imma bil maqal, Ko hali ya nuna ko su furta da bakinsu. Wai zatajja, idan mutum ya buƙatu ilan na, wai zatajja ilan nasi, idan ya fuskanci nema wajen mutane, hana alaihim, za su walakanta shi, wa qalla naf'ihim bihi, to amfanin da zai musu, amfanin kuma baya yi da yawa. Bi khilafi, sabanin ma iza kana zamalin, in akwai dukiya a hannunsa, yuda minhul mutajina, zai ba wa masu buƙata, min muridihi, daga muridansa, wa gairihim, da waninsu. Fa in faqad hal, idan aka rashi hali allazi yamilu bil qulubul muridina ilayhi, wanda muridai suka kasa karkata zuwa gare shi, kana mahul malu bi mailihim, to abin da ko kana ma'ahu malun, ya kasance akwai dukiya gare shi, yamiluhum, za su dawo wajensa. Wa man la hala lahu, wanda ba shi da hali, wala mala, ba shi da dukiya, la yanfa'ul malu, dukiya ba ta amfana. Wa fil hadisi, ya zo daga hadisin manzo Allah, izul mu'mini istighna'uhu an nasi, buwayen mumini shine wadatuwansa ga barin mutane. Fi qiyamil laili, cikin tsayuwan dare ne. Cikin tsayuwan dare, tsayuwan dare, ka san tsayawan dare yana hana talauci, yana rage talauci, yana hanawa ma. Domin yana sa wadatuwa. To wadatuwan kuma yana sa ba za ka damu da abin da ke hannun mutane ba. Inta wa fil hadisi aidan, ya zo cikin hadisi, annan man ɗalabar duniya, wanda ya nemi duniya ƙalilan, ta'affafa an mas'alati, wanda ya nema duniya amma ƙanƙanuwa ce ta kamar da shi gabarin tambaya, wasayan ala iyalihi, da kuma yanda iyalansa za su nemi abin da ke hannunsa, wata dufan ala jarihi, da tausasawa ga makwabtansa, laƙiyar Allah ta'ala, zai gamu da Ubangiji, wa wajahahu kalbadari, fuskarsa kaman wata ɗin daren 14. Wafi aidan, ya zo cikin hadisi, annahu sallallahu alaihi wasallam, manzala kana jalisa ma ashabi zata yawmin, manzala yana zaune da sahabansa wata rana, fa nazaru ila shabin zijildin wa qaratin, wani yaro samari mai kyan jiki, mai natsuwan ido, wa bakara yas'a, ya yi sammako yana tafiya. Faƙalu, suka ce, ya waiha haza, ya mamakin wannan yaro, lauka na jildu wa shabuhu fi sabilillah, ina ma jikin sannan da yarantan sannan yana cikin aikin Allah. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce, la taqulu fi haza, kar ku faɗa cikin wannan, fa innahu in kana yas'a ala nafsi li yakfiha an mas'alatin, in dai zai wadatar da kansa ya hana ba zai je wajen wani ya tambaya ba, wa yughniha an nas, ya wadatar da mutane, fa huwa fi sabilillah, shi ma ɗaukar kalma Allah ne. Wa in kana yas'ala abawaini da'ifataini laifaini, ko da yana tsayawa akan iyaye ne rauna na guda biyu, aw zuriyatan dhi'afin, ko kuma zuriya dhi'afan, masu rauni, liyughnihim, dan ya wadatar da su, waye kafihim, ya isar da su, fa fi sabilillahi, shi ma yana cikin tafarkin Allah ne. Wa in kana yasa tafahuran, amma in yana yi ne dan neman alfahari, wata kasuran, ko tara kuɗi, fa fi sabili shaidani. Kaga zuhudu abin da ake neman, ashe zuhudun ba takasurul mali ake nufi ba, a khalla an zalika, Ka fita daga wannan tsarin, sannan kuma ka amfanar da al'umma. Almutajina shine ake nufi wato da zuhudu. Wafi la ne yakuzu ahadukum habala habala Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗayanku ya ɗauki igiyarsa baya ta ɗabu ala zahiri, ya je kirare a bayansa. Hayar lahu min ayati rajulan, shine yafi alhairi akan ya je roƙo. A dahu lahu aba ko an yati rajulan a dahu lahu, Allah ya roƙe shi, Allah a bashi, faisalu, ya tambaye shi, a dahu aw manahu, a bashi ko a hana shi. To yin hakan shi fi alhairi, kaga zuhudu ne dai. Wa qala Huzaifatul Yamani, hiyarukum, wanda yafi alkhairi, man lam yada duniyahu, wanda bai bar duniyansa ba, li akhiratihi, dan lahira, bai bar duniya ba dan lahira. Eh, wala akhiratu, ko ya bar lahiransa li duniya, dan duniya, a ka gwa matsa. Eh, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Allah madaukakin sarki ya baka rabonka a duniya da lahira. Wa fihi, daga cikin wannan, la tasubbu duniya, kar ku zagi duniya. Fa ni'matul mudiyatul mu'mini, ma dalla abun hawan mumini, alaiha yablugul hairi, da duniyan ake isa a hauta ka kai wajen alhairi. Wa biha yanju mina shari, da duniyan a hannunka zaka tsira daga wasu sharrin. Wa fi yadul uliya, a nan ne yadul uliya, hannun da ke bayarwa, hairu min yadi sufla, shefi hannun da yake ƙasa mai karɓa. Wabda bi ma ta'ulu, ka fara da abin da ka faɗa ma. Wa fi faru min iyalihi, a duniya ne mutum yake gujewa iyalinsa. To mai alfaru min iyalihi, wanda ya gujewa iyalinsa, kalfari min zahafi, kamar mutumin da ya gudu ne a wajen yaƙi. Wafi anna sahabata asnau ala inda nabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin sahabai an yi a gaban manzo Allah, sai sahabai suna yabo ga wani mutum bil ibadati, yana yawan ibada. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce, faman kana yudimuhu wa yasqihi, wane ne yake ciyar da shi yake shayar da shi? Wa yu'allifu dabatahu, wane ne wanda yake ciyar da dokinsa? Wa ya kafi dai'atuhu, ka gani, yake isan masa da kaskancinsa. Ka gani, yake isan masa da kaskancinsa. Ƙalu, sai suka ce, nahnu ya Rasulallah, mu ne yaran manzo Allah. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce, kullukum khairun minhu, dukkan kun fi shi alheri. Kaga ya zama a ɗaki ana ciyar da shi, kai da kake zuwa kafi shi lada. To me amfanin zama ɗakin? Gara ka shirya ka fito ka je ka nemo ka zo ka zauna da kanka ka yi. Kana ciyarwan ba dan baka da shi ba, ka ɗauki nauyin kanka kana yi iktisabinka ne. To wannan don wani ya ganka ya yi maka don neman albarka, wannan kuma daban. Amma kai ka kwanta a zo a dinga maka haka, wannan ba wulaya ne amma mara ƙarfi. Allah yake yi. Wa qala Abu Sulaimanu Darani, Abu Sulaimanu Darani radiyallahu ta'ala anhu yana cewa, laysa shanu, ba lamarin mu ba ne, an tasfa qadamaika lil ibadati, ka siffanta Tsayuwanka saboda ibada wayar ka kutuka, amma wani ka yake ciyar da kai. Ba haka ba ne. Innama sha'anu, lamarin yanda yake, an taharraza ragifuka fi baitika, kai ka yi tanadin gurasanka a cikin gidanka, summa tagalaka huwa tusalli, ka rufe gidanka yi sallah. Fala tubali bi ayi daqin libabi, kar ka damu da mai kwankwasa ƙofa a ce bari ka fito ka karɓa, an kwankwasa ma ƙofa an zo ko bi khilafin man qama yusalli fi baiti, sabanin wanda ya tashi yana sallah a gidansa, wala sai da shay'un ya akulu, amma babin da zai ci. Fa yasiru, sai ya zama kullu daƙin daƙal baba, duk wanda mai kwankwasa ƙofa ya zo ya kula ya ce inna ma hura gifan, a ya zo min da gurasa ne. Haka ne? Wannan in aka bi wannan, me zai hana ka ka gane Allah? Me zai hana ka nutsu ka fahimci inda ake nufi da kai? Eh, in mutum ya tafi wani guri za a dawo da kai, a gaya a nuna maka ga manufa. Eh, Allah ya kiyaye, Allah ya taimake mu, Allah ya saka malamanmu da alkhairi, albarka annabi. Qala Sauri, Imam Sauri yana cewa alaikum bil hirfati, ku dinga yin sana'a. Fa inna amatu man ata babul umara, domin mafi yawan ammawa wanda suke zuwa gidan masu mulki, innama atahum li hajatin, suna zuwa ne dan a biya musu buƙata. Eh, wa qala Abdullahi bin Mubarak, Abdullahi bin Mubarak yana cewa la ya khariju al-abdu min az-zuhdi, bawa bai fita daga barin zuhudu ba, imsaku duniya, kame duniya, li yasunu biha wajahahu an su'alin nas, ya zamo yana neman duniyansa don ya kare kansa ga barin zuwa neman taimakon mutane. Wannan ba duniya ya nema ba, shine gudun duniya. Wa qala fil ara'is al bayan inda qawli ta'ala man kana yuridu al hayata ad-dunya wa zinatuha, wanda ya kasance yana neman rayuwar duniya da adanta, wala tazan, kar ka ya zato ya akhi, annal arif al mutamakkinu, shi arifi wanda ya samu tamkini, iza bashara duniya, in yayi gaba da gaba da duniya, wa zinatuha da adanta, huwa min jumlatihim, su dan duniya ne kawai. Innahu yuridu Allahu bi ragabatil ma'rifati, Allah yana nufin kwadantar da ma'rifa wa shauqu da shauqi, wa yuridu dunya lil kafafi wal ifafi, ana neman duniya ka zamo ka kame, ka ta san maka kuma ka kame. Yarzuqu Allah, to Allah zai azurta mutum hayatan hasanatan tayyibatan, rayuwa hasana tayyiba, biyan ya ja'ala duniya hadimatan lahu. Ka san duniya idan ka guje ta, izhat fi duniya yuhibbuka Allah, washat fi ma inda nasu yuhibbuka nasu. To abin da ake nufi a nan zudun, idan ka guji duniya, in ka guji abin da ke wajen mutane, to mutanen kuma za su bi ka da shi, za su bi ka da shi. Amma kumburin hayam ne shi kake bi da, to ba zuhudu ba ne, ba zuhudu ba ne, shi kake bi. Tun da shi kake bi, to Allah kuma sai ya nuna ka, sai a ƙyale ka. Allah ya datar da mu. Biyan ya jala duniya hade mata lahu, sai duniya ta yi masa hidima, wa yubajjilahu, sai Allah ya kambama shi fi ayunil khalqi, a idon halitta. Wa yuqawla haibatahu, Allah ya jefa haiba fi qulubin nasi, a cikin zukatan mutane. Qala Allah ta'ala, Ubangiji yana cewa fala Nuhayyannahu hayatan tayyibatan, za mu raya shi rayuwa mai daɗi. Wa qala alayhi salam, manzo Allah ya ce, man ahsana, duk wanda ya kyautata, faqad waqa ajruhu ala Allah, ladarsa na wajen Allah, fi ajilid duniya wa ajilil fil akhirati, cikin duniya da jinkiri zuwa zuwansa ga lahira. Wa qala Luqman al-Hakim, Luqman al-Hakim ya fada libnihi, ga ɗansa, ya bunayya, ya kai ɗana, hamalta suhura wal hadida, ka ɗauki dutsuna a saharu kenan, wal hadida da ƙarfe, falam ara shay'an asqalu min addini, to ban ga wani abin da ya kai addini nauyi ba. Wa akalta ba, ka ci abu mai daɗi, wa naktal ko wa naktal janna, kayi mu'anaka da jinnu, falam ara shay'an, ban ga wani abu mafi daɗi allazu min al'afiyati, wanda ya fi lafiya ba. Wa zuktal mirarati, ka ɗanɗani ɗaci kulla kowane, falam azuk shay'an amurru min hajati ila nasi, ban ɗanɗani wani abu ba amurru wanda ya fi ɗaci min hajati ila nasi, ka ɗauki buƙatan ka yi wajen wani. Eh, saboda ko a baka ko a hana ka ne, eh, ko a gaya maka baƙar magana. Eh, kana zuwa, shi yasa tawazu daban, tawadu daban. Eh, tawadu daban, tawadu daban, ƙasƙantar da kai daban, ƙasƙantar da kai na Allah kuma shi daban ne, tawadu kenan. Walaisa menin bitawadu'i ka walaisa akhu tawadu bitawadu'i. Domin idan ka ƙasƙantar da kanka za a ci maka mutunci, amma in ka yi don Allah ne, shi kun ba haka ba ne, yana da wahala. Tawadu kenan. Wakala Sharani, Imam Sharani ya ce, min halaki salafi, yana daga cikin ɗabi'an salafu taqdimul khawfi min hajatin ila nasi, a gabatar maka da jin tsoron ɗaukan buƙatan ka zuwa wajen mutane, ala haufil hisabi, akan tsoron hisabi, min jihatil mali, akan dukiya, allazi rubbama dakhaltu shafhatin, wanda zai yi shubha ya shige shi. Wa qala Sufyan Sauri, Sufyan Sauri yake cewa la'an akhlufa 10,000 dirhaman, bar dirhami 10,000, wa hasibu alaiha, amun hisabi, a tambaye ni akai, in faɗi yadda ne na samu a wajen Allah, a habbu ilai min ana hataju ila nas, shi fi soyuwa a gare ni akan zo ina neman taimakon mutum. Wannan fa da wannan siffofin duk manyan mu suka gagara, da wannan ne suka gagara. Eh, duk wannan yana daga cikin in ka gagara to bayan da za yi da kai. Eh, bayan da za yi da kai. Waƙala yana cewa almalu fima mada yukurahu, ko almalu dukiya fima mada lokacin da ya wuce yukurahu, ba a san shi. Wa amal yawma, amma yau fa turasul mumin, shine garkuwar mumini. Eh, zamanin farko ba damu da dukiya ba. Eh, zamanin farko ba a shagala wa cikin nemansa ba, amma yanzu shin turasi na mumini, eh, shine garkuwa na mumini.
Wanda da shi ne ka wadatu, saboda haka ba wani abin da za a gaya maka ne. Ba za ka je ka tambaya ba, balle a ce maka mutunci, balle kana wai ji mai makama ya ce tabballahu min khadi'in mumazzaƙin asfara zalwaje haini kalan munafiki. An sa ya zargi kuɗi kuma ya yabe shi, sai ce laulahu ma qada'i min sariki walau badad mazilmatun min fasikin walash ma'azza bakhilun min dariqin. Eh, in duk lokacin da aka zo aka kwankwasa maka ƙofa, to kana kallon mutum, kana kallon mai buƙata ne ya zo, sai ka daura fuska. Ya ce eh, sai ka daura fuska, wai kana tunanin zai tambaye ka ne. Ya ce laulahu ma qada'a min sariki, ba dan kuɗi ba da ba yanke hannun barawo ba, walau badan mazlimatun min fasikin, da abubuwan da yake bayyana ta wajen fasikai bai bayyana ba, walash ma'azzaba khilun min dariqin, idan mai kwankwasa ƙofa ya zo da buƙata kana kallon shi ka ɗaure fuska, ce ba dan ya zo neman kuɗi ba ne ba za ka ɗaure fuskan ba. Kuna cikin magana kana faɗa masa abin da ya kawo ni maganan kuɗi ne, sai ya ɗaure fuska, shikenan sai ce maka wallahi da jiya ka zo akwai kuɗin amma yau babu, misali irin wannan gashi nan. To abin da malamai za su tsaya a kai, ya zamo mutum koya akwai sana'a, ya zamo akwai wani manomi ne, a'a kasuwanci haka, ko da yaya ne ya zamo akwai kasuwancin da za ka dinga yi, za ka fita daga cikin wannan, za ka fita daga cikin wannan ƙa'idan. Amma in ba haka ba, za a yi ta walakanta mutum. Eh, za a walakanta mutum. In kana kasuwanci ko kana wani abu dai, ya zama akwai wani abu iktisaban wanda kake, to yana da amfani. Ko da kana masallaci, malamin Malam Iro, baban Malam Mujtaba Ibrahim, yan aro masu gawayi shi ne sana'ansa. Masu gawayi da zai sari gawayi ya ba aro su je su sayar, su kama lissafinsa, su kawo kuɗin. Bayan mun tashi a karatu, kowa ya zo ya ba da kuɗinsa, ya ɗauki riba, ya wuce da ribansa, shi kuma da sake siya. Eh, limamin gidan Malam Allah Salihu na Kande. Eh, sana'ansa kenan. Duk rigan duniya komin tsadarsa, shi tattange almajirinsa ne, amma bai taɓa ba shi kyautar riga ya sa ba. Duk in ka ba shi kyauta yake yi wasu, amma rigan da ka ga ya sa a jikinsa da kuɗinsa ya saya. Da kuɗinsa ya saya. Wannan kuɗin shi zai saya ya ɗinka kayansa ya sa wanda yake so, amma ba da kuɗin wani ba. To kaga akwai wanda ya zo ya ce mar kaza? Babu. Kuma gashi nan dai mu dai ba za mu iya ba, amma fata shabahu illan takunu mislahum in tashabba bi rijali falahu. Hanyar da suka bi kenan suka zauna lafiya. Ne hanyar da suka bi kenan suka zauna lafiya. Wakala akwai kuma bambancin mutumin da ya zo neman albarka, shi kuma yana yi wa kansa ne, yana yi wa kansa ne. Don ƙa'idan abun, Idan ka zo neman albarka wajen mutum, to mu abin da Shehu mu Shehu Ibrahim Masadi da yake gaya mana, in muka je wajen shehi, wajen dattijo haka, muka gaida shi muka tashi, ya tambaye mu shi, ya ce ya shehi, muka zo mu ce a muka ce shehi lafiya, muka gaya wa shehi, shehi sai ce da kuka je me kuka bashi? Da kuka je me kuka bashi? Sai a mun dai gaida shi, ya ce kun wahalar dattijo mutane. Eh, ya ce kun wahalar dattijo mutane, haka kawai yana zaman zamansa, kun je kun wahalar da shi. To ban fahimci abun ba sai daga baya. Ashe wahalar ne da gaske ne. Wallahi wahalar ne. Eh, amma in ka je gaida mutum yana da kyau koya. Malam Abdullahi Jugwa, in shehi yana zaune a wajen zaman nan nasa, in ya fito gida ya zauna, to Malam Abdullahi Jugwa ya fito da lemansa a makale. Dama shi ko ina zai tafi da lemansa ne, saboda lokacin. To in ba shi da abin da zai ba wa shehi, to haka zai bai ga shehi ba. Duk abin da aka yi ba zai zo ba wallahi. Eh, wallahi ba zai kalle shi ba, zai tafi. Amma in ya je Allah ya ba shi abin da ya ba shi, ko gauta ƙwaya biyar ne zai kawo shi, zai kawo wallahi. Ko gauta ƙwaya biyar ne zai zo da shi. Ka ashe duk karatu ake ta ɗura mana ba mu gane ba. Sai muna gani muna ta madariya ce haka kawai. Ga shehin yana gani bai zo ya gaida shi ba ya wuce. Ashe ba haka ba ne. Abin da ake nufi a nuna mana ya ake sayan albarka. Man khaddamna qaddamnahu. Kuma in aka zo in ya kawo gautan, yawanci kuma mutanen da suke gurin sai sun ci. Kuma wani lokaci ƙwaya biyar wallahi shi zai zo da shi. To ashe duk abin da ake nuna wa mutane kenan, saboda sayan albarka shi kuma daban ne. In kai aikin Allah zai maka, in ko baka yi ba shikenan, in ka gan shi a banza shikenan, ka tafi kai ma a banza. Eh, saboda haka yana da kyau muridai su fahimci irin wannan. Eh, su fahimta ba kuma bara ake yi ba, amma ana gaya musu mafita ne. Eh, mafita ga yadda ake, ga yadda ake, ga yadda ake. Wannan ya sa Shehu Tijjani Allah ya masa rahama, saboda ganin abubuwan da ake a Kaula, mutane suna ta tafiya. Na yi fada, sai Shehu Tijjani ya kira ni, ya ce ka gaya ma mutane, ka yi kaset, ka gaya wa mutane yadda ake zuwa ziyara, yadda ya kamata su yi. Shine dalilin a wajen shekara 10 na yi wani kaset akan inda a je ziyara. Ba ka je ka tara wa mutane gajiya ba, a'a, me kai ko da yaya ne, ba jazaba ba, ko me ka yi wani abu a san ka yi don zatin Allah ne, za ka amfana. Allah ya san ƙarfin ka yi. Amma ka je da kuɗi ka makale, an san ba wanda yake karɓan hayan, duk wanda zai tafi Madinatu Kaula ba shi lokacin abincin safe, rana, dare, kullum kana da lokaci da za ka ci abinci. Sai mutum ya je da kuɗin ya dawo bai yi alheri a garin ba, sai dai ka nemi wani abu ka saya ka dawo. Me kai yawo? Sai an yi magana ka ce Shehu Nyas, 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 ai ba shi yake nufi ba. Ha, hidima ake buƙata, hidima ka yi buƙata. Eh, in ka yi hidiman to sai a kuma Shehu Ibrahim ɗin da yake can ɗin, wannan shehunanmu na nan su ne na'ibansa, su ne su. Saboda haka a yi musu. In ba ka da hannu, Wani lokacin da ka fita ka kashe kuɗi 30,000 ka tafi, to gara ka ɗauki 20,000 ka ba da 10,000 aje a yi hadiya. Eh, kai ka zauna, in kuɗin ba zai ishe ka ba, bayar aje. In ka bayar kawai ya faɗa hannun niyyar kai na mal'amalu bin niyyati. Ba tuhuma. Ka bari. Haka shine matakin imani, shine kuma matakin abin da ake buƙata mutum ya sani. Amma mutum ya ce a'a kai ga yadda kake so, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Wakala hibzuka lima fi yadika, ka kiyaye abin da ke hannunka, litaqadi bi hajatika, dan ka biya bukatanka, aula min tasadduqika, ka cire abin da ke hannunka ga ka bayar gaba ɗaya ka ci ka bar wa Allah, kai na Allah. Ba haka abin yake ba. Ka biya bukatanka sannan ka cire abin da za ka iya ka bayar, saboda la tablu sadaqatikum bil manni wal aza. Kar ka zo ka bayar da kyautan kuma ka je ka ce haka kawai ina zama zama na wani ya zo na kwashi kuɗin na bashi kaza kaza, aikin ya rushe. To maimakon aikin ya rushe, gara ka ba da abin da za ka iya ɗauka. Eh, ka yi don zatin Allah kuma kana da wani abu, haka ya kamata. Wa talabuka lima fiye da gairika, neman abin da ke hannun waninka kar ka yi. Waƙala hasalatani, ɗabi'a guda biyu, la yazal abdu bi khairin, bawa ba zai gushe ba cikin alkhairi ma hafazahuma, matukan ya kiyaye su. Dirhamuhu li ma'ashihi, neran da zai riƙe wanda zai rayu a cikinsa. Wa dinahu li ma'adihi, addininsa zuwa ga makomansa a riƙe. E, dirhamuhu li ma'ashihi, naira da za ka rayu da ita, wa dinahu da addinin li ma'adihi, saboda makomansa. Abu guda biyu in ka riƙe ba za ka gushe ba cikin alhairi. Wa kana Qais bin Asim ma zuhdi wa war'ihi, ya kasance zahidi ne, wari'i ne, zuhudu da warau yana gaban zuhudu. Ya ƙulu libanihi, yana faɗa wa ‘ya'yansa, alaikum bil kasbil halali, ku yi tsururi ku nemi dukiya ta halal, fa innahu yasirru sidqa, yasir yako yasirru sadiqan, domin yin haka yana mai da mutum ya zamo sadiki, waya kamudul aduwa, kuma yana mai da ba duk wani abu, duk wani aduwinka in ya tunkare ka ba zai iya ba. Wannan za ka ji kwanan nan Farfesa Ibrahim Makari yake magana. Mutum kullum azumin Monday da Alhamis, da azumin Monday da Alhamis, yawan azumin Monday da Alhamis, Monday da Alhamis, ya ce ku bar wannan azumin da zuwa umara duk shekara, ku yawan zuwa umara da Monday, ku ci halal. Cin halal ya fi wannan. Cin halal, ka ci halal ɗinka ya fi fitar da kai a cikin bala'i akan yin azumin ka na Monday. Kullum kana azumin Monday, kana na Alhamis, kana Monday, kana Alhamis, kana, amma kana cike da haramun. Nan bala'i ne. Ka riƙe wannan, ka ci halal ɗinka, halal ɗinka, to wallahi ya fi maka wanda ba wannan yake yi ba, yake azumin Monday da Alhamis da yawan zuwa umra. Domin ba za ka kai ba, ana ginuwa ne da halal tukuna wani abun ya biyo bayansa.
Watastaganawna bihi an su'alin nas, kuma za ka wadatu ga barin neman taimako, la siyamal la'imu, balle la'imi, wai ya kuma wasu su'alin nas, na hane ku wasu su'alin nas da yawan tambaya wajen mutane, fa inna zalika kasabul ajizi, wannan shine tsororin al'ajizi, mutumin da yake mai rauni, mai daga yawan yin wannan sai ga zuciyar mutum ya mutu ga baki ɗaya. Wakilar sauri an faɗa wa sauri, ayakunu rajulu zahidan wa yakunu lahul malu, mutum zai iya zama zahidi bayan yana da dukiya? Ƙala nam, ya ce ƙwarai da gaske. Izabtala sabara, idan mutum aka jarabce shi ya haƙuri, ya wai za ya shakara, idan aka ba shi kuma ya godiya. Wa ƙala Abu Kilabata, Abu Kilaba ya ce, la'an ara fil ma'ashi ahbu ilai an ara fi zawayal masajidi. Li'an ara fil ma'ashi, a ganni ina cikin neman abin da zan rayu, ahabbu ilai, shi fi soyuwa a gare ni, an ara fi zawayal masjidi, a sami ni a cikin zawiyar masallaci ina roƙo. Wa qala alaikum bisuqi wa sana'ati, ku koma kasuwa ku yi sana'a, fa innakum lan tazalu kiraman, in kuka yi haka ba za ku gushe ba kuna masu girma ala ikhwanikum, wajen yan uwanku, malam juna ilaihim, matukan ba ku buƙace su da nema ba, ba ku nemi koma wajen su ba. Me za ka ce mu? Babu. Alhamdulillah, za mu tsaya nan insha Allah. Abubuwa suna nan, ma dama za a bi shawaran iyayenmu za a zauna lafiya. Ma dama za a watsar da abin da suka shirya, ana cikin ɓacin rai. Eh, amma zaman lafiya da komai kamewa. Eh, kuma a yi Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake fada, yake kiran ya abnai ashurafa, ya ku ‘ya'yana sharifai, ya ce ku yi noma, ku yi kasuwanci, ku yi noma, ku yi kasuwanci, za ku ɗaukaka addini, addini zai ɗaukaka da ku. Kar ku je kuna tambayan mutane, tambayan mutane yana rusa addini, yana rusa. Yanzu malami, akwai waƙiya da ta faru da ni da matani. Lokacin da na koma makaranta sai aka ce mun na bar kasuwa na koma makaranta, kuma ni ne manaja a lokacin. Na ce a ni na san abin da ya sa na koma, ina karatu, amma sai aka ce ai dole sai dai dinga cewa malamin ya fito da wuri ya karantar da ni saboda in koma neman kuɗi. Na ce a sai aka ce mun to ai malaman roƙo suke yi. Sai na ce musu ni ba zan yi roƙo ba. Ikon Allah, wanda suka yi magana ko har yanzu suna da rai. Na ce ni ba zan yi roƙo ba. Sai aka ce an ƙwace kiɗin shagon a wajena, in je in yi kuma zan yi roƙo. Na ce ni ba zan yi roƙo ba.
Sai gashi nan a yanzu muna tare da su, sun ga irin abin da Allah ya yi. Ban yi roƙon kuma ba na yi. Kuma Allah bai, daga shekara 40 zuwa yau ina da jari. Ko da bayi da yawa, ina sarrafa wani abu a hannuna. Shekara 40 zuwa yau ina da jarin da nake sarrafa abin da nake, alhamdulillah. Kuma tambaya aka zo aka mun na ilimi. Na duniya ce ta shige ni. Na samu kuɗi, na samu kuɗi sosai ina yaro. Na samu kuɗi, irin kuɗi na kuɗi wanda ake faɗa na yara. Domin a lokacin taya naira 18 ne ake sayarwa. 185, 175 ne, naira 18 ake sayansa. Amma a lokacin na da jari ya fi na 500. Ba ɗan kaɗan ba. Ba abin da zan yi da kuɗin, ba abin da zan yi, kuma ba da mata. Eh, to a irin wannan sai wani ya zo ya same ni a nan shagonmu a gindin mangoro. Sai wani ya mun tambaya, amma mutum kaman ba mutum ba ne, tun da ya muka gamu da shi ba mu sake ba. Sai ya zo ya mun tambaya akan fiƙihu. Ina gadara na yi karatu, amma na jingina da karatun na koma duniya. Sai ya tambaye ni matsala, sai na faɗa. Sai ya ce a ba haka ba ne. Sai na ce haka ne. Ya ce a ba haka ba ne. Na ce haka ne. Da na komo na duba a Izziya ne matsalan. Na dubawa sai na ga matsalan abin da shi ya faɗa shi ne gaskiya, na ba gaskiya ba ne. Wannan shi ne kawai sai na ce don nan ko matsayina zan koma makaranta Zaria. Na tara littattafai, na haura layin mu Ishaku gwamna, na zo wajen gaba da gida Alhaji Umaru Azare. Bala ya zo ya riƙe ni. Ya kamata ka yi haƙuri, ina kuka, zan koma makarantar Zaria kawai. Sai muka koma waje, ya koma da ni muka je wajen yaya. Sai yaya ya ce zai kai ni makaranta in ci gaba da karatu ana. To tunanina wajen Malam Garba limamin masallacin Laushi, a nan zai kai ni. Sai ya sai ɗauke ni sai kai ni wajen Shehu Allah. To dalilin zama na a wajen Shehu Allah kenan sai na koma karatun, shine karatu na ya fara dawa. Ya dawo. Wannan shine gorin da aka yi mun wannan. To shine kuma da na fara karatun na fara jin daɗin karatun a lokacin na fara karanta na cikin risala. Kawai sai na ana neman kuma a wargaza ni dole in koma duniya. Na ce a'a. Shine aka yi kaman wai amon baki. Duk kuma wanda suka yi abun suna nan da rai, ba wanda ya mutu. Gashi kuma Allah sai ya yarda wannan ɓangaren ma ya fi mun wancan, da an banni da wancan ɗin ban san yadda zan ƙare ba. Domin duk abokanan kasuwanci na duk sun mutu. Eh, duk wanda muke kasuwancin dama wanda aka haɗa, wanda irin kayan da nake iya zuwa da shi in ajiye an taya Umaru ne. Kusan ƙarfin jarinmu ɗaya ne. Eh, Umaru yawa wanda yake gadan abin nan gidan Jagab mai yan taya, mai taya Umaru Karambai bai. Shi ne wanda kusan jarinmu iri ɗaya ne a lokacin. Sai gashi nan shekaran da ya saya wannan gidan na wajen Zawiya ya saya miliyan 4 ne. Ni kuma a lokacin na fara yin baiti 1000 wa Annabi Muhammadu. Duk shekara sai mun zauna, me ya yi, ni kuma me na yi, haka muke da shi. Saboda haka a kama a yarda Allahn Allah ne.
Amma a yi sana'a yana da amfani sosai. Ko yaya zai tsare maka wani bala'i. Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu ilimi mai albarka, ya ƙara mana son manzo Allah. Allah ya dada da manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima qudik wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadri midar lazim salatan tamla ولا أبد الزمن أو مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واهن أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله. الفاتحة.